A gabanin mu fara, ina so in ɗan yi ɗan tsokaci kaɗan dangane da abin da ya shafi halin da ake ciki na faɗa tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma Iran. Me ya kamata musulmi ya ƙudirci ko ya sani abin da ya shafe shi dangane da wannan abin da yake gudana? A wannan faɗa da ake yi tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, faɗa ne tsakanin manya-manyan ƙasashe masu ƙarfi a wannan yanki ɗin, a wannan nahiya ɗin. Kuma kowace daga cikin dukkan wannan ƙasashe guda biyu tana da manufarta, tana da abin da take so ta cimma. Kowace kuma ba ta son ganin ‘yar uwarta, domin tana ganin alal aƙalli za ta rage mata fawa da ƙarfi a wannan yanki ɗin. To, mun riga mun sani cewa a Yahudawa, mutum ya karanta Alƙur'ani zai ga yadda Allah ya bayanin sifofinsu da muninsu da ƙiyayyarsu ga musulmai. Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku. Zaka samu mafi tsananin gaba da muminai su ne Yahudawa da kuma waɗanda suke mushrikai. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Waɗanda suka fi kusa da nuna so ga musulmai, ga muminai, su ne wanda suke kiristanci, suke kiristoci, suka ce su nasara ne. Wannan aya ta fito mana kirikiri, ta gwada mana daga cikin ɗabi'ar Yahuda akwai mummunan gaba da ƙiyayya ga musulmai. Kuma duk wanda ya kalli abubuwan da Isra'ila ta yi kuma take ci gaba da yi a ƙasar Falasɗin, yadda ta ruguza garin Gaza ko Gaza a wannan ɗan tsakani ɗin, yadda aka kashe mutane kuma ake kan kashewa, da duk wani abin da ya fita daga mutuntaka, duk wani abin da za a kira shi dabbanci ko rashin imani, muna ganin abin da take yi a wannan guri da wannan nahiya ɗin na rashin imani da rashin tausayi, bata daina ba. Wannan kaɗai ma ya isa ya sa musulmi ya gane tsananin gabar Yahudawa ga musulmi, ga waɗanda suke musulmi. Kuma mun san Isra'ila tana da ɗaurin gindin a ƙasashen yamma, musamman Amerika. Kusan ita ce ta ke ɗaure mata gindi kuma take ƙarfafa ta kuma take ba ta dukkan wani goyon baya wajen dangane da abin da take aikatawa. Kuma babban manufar Isra'ila a wannan nahiyar shine zan babu wata ƙasa da ta kai ta ƙarfi, babu wata ƙasa da ta kai ta yin abin da take so a wannan ɓangare, saboda wannan ɓangare ne da Allah ya sanya arziki a cikin shi, wanda kuma a kan shi duka ake wannan kai kawo ɗin. Ta ɓangare ɗaya, duk wanda ya kalli ƙasar Iran, ya kalli ko ya karanta tarihi na abin da ke tsakanin Shi'a da Sunna, ko da Bidaya ta Ibn Kasir mutum ya ɗauka, Albidaya wan Nihaya, zai ga tarihi ne da ɗaɗɗe na yadda Shi'anci suke tsakaninsu da waɗanda ba Shi'a ba, tsakaninsu da wanda suke Ahlus Sunna. Kuma Iran a wannan ɓangaren dama ƙasar Isra'ila ce kaɗai wadda za ta iya ɗaga mata hannu ta ce tana daidai da ita ko ta fita. Ta cire wannan, duk sauran ƙasashen su kai ta ƙarfi ba da ci gaba na abin da ya shafi ƙere-ƙere na duniya. Ita ma tana ƙoƙari kullum ta kafa ƙarfinta da ikonta a wannan nahiya ɗin. Wannan yasa ta yi abin da ta yi a Iraki, irin gudunmawar da ko rawar da ta taka a tsakanin yaƙin da aka yi da Amerika da Saddam Hussaini, da irin rawar da ta taka a Siriya, wanda mun gani daga baya-bayan nan da ƙasar Siriya ta faɗi, Bashar Assad ya gudu. Wanda ya shiga intanet zai ga yadda mutanen Siriya suka dinga raba alewa, suna murna, suna farin ciki saboda wahalar da suka sha. Kuma babban ƙarfin shi Bashar Assad ya samu ne daga goyon bayan Iran da Rasha. Sannan mun ga abin da take yi a Lubnan ta hanyar Hezbollah, da yadda ya zama ta kafa sansaninta a wannan musamman kudancin Lubnan. Mun ga yadda take a Yaman, wannan Hosiyun ita ta ɗaure musu gindi, suke abin da suke zama suna takalar ƙasar Saudiya, wanda har abin ya jawo yaƙi tsakaninsu da Yaman da Saudiya, Wanda shi ma ana nan ana yi, ba wai dainawa aka yi ba. To duk wannan abu ne da yake gashi nan a tarihi a rubuce. To kai musulmi, musamman wanda yake Ahlus sunna, zaka tsaya kai ta tunani, to ina ne zaka karkata a irin wannan yanayi? To a maganar gaskiya, a duk lokacin da wasu jama'u guda biyu suke faɗa da junansu, to Allah yana tare da masu gaskiya ne. Idan ya zama na dukkan su musulmai ne, wanda suke kan gaskiya Allah yana tare da su, kuma su ake so musulmi ya zama tare da su. Ma'ana ga wannan musulmai ne, waɗannan musulmai ne, amma waɗannan a sunna ne, waɗannan kuma ɓatattu ne ko bid'a ne, to kullum ana so a goya abin da yake na gaskiya. To haka idan faɗa ya faru tsakanin kafirai, ƙasashen kafirai biyu suna faɗa, to idan ɗaya ƙasar Ahlul kitabi ne, kama a ce nasara ne, kirista ne, ɗaya kuma ƙasar majusawa ne, masu bautar wuta ne ko masu bautar rana ko masu bautar wani addinin gargajiya, to a nan waɗanda suka fi kusa da gaskiya su ne ahlul kitab ɗin, domin alal aƙalli addinin su yana da asali daga Allah Maɗaukakin sarki. To haka nan a yanzu wannan faɗa ne da ake tsakanin Yahudu ta nahiya guda, za mu ce da ƙasar Iran wadda take kan mazhabin Shi'a. To a nan duk inda za a je a dawo, Iran su ne suke kusa da musulmai, kuma a wannan tafiya su ne suke kusa da gaskiya. Da haka ba daidai ba ne mutum ya ji yana farin ciki da abin da zai same su na faɗansu da Isra'ila. An tambaye Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah dangane da mutumin da yufaddilu al-yahuda wan nasara ala rafida. Mutumin da yake fifita Yahuda da Nasara akan 'yan Shi'a. Mana yana fifita Yahudawa, yana ƙaunarsu, yana son su, yana goyon bayan su fiye da 'yan Shi'a. Sai Ibn Taymiyyah yake cewa alhamdulillah, kullu man kana mu'minan bima ja'a bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa huwa khairun min kulli man kafara bihi. Duk wanda ya zama na yayi imani da abin da manzo Allah ya zo da shi, to ya fi alkhairi akan wanda ya kafircewa abin da manzo Allah ya zo da shi. Duk wanda ya imani da abin da manzo Allah ya zo da shi, to ya fi alkhairi akan wanda ya kafircewa abin da manzo Allah ya zo da shi. Sai yake cewa wa in kana fil mu'mini bidhalika naw'un min al bid'i, ko da wannan wanda ya imanin yana da wani nau'i na bid'a tare da shi, ma'ana ba Ahlus sunna ba ne tsantsa, yana da nau'i na bid'a, to ya fi alkhairi dai akan wanda yake kafiri. Yace sawa'un kanat bid'atul khawarij wa shi'ati wal murji'ati wal qadariyya aw ghayrihim. Ce wannan bid'a bid'a ce ta khawarijawa, ko bid'a ce ta shi'a, ko bid'a ce ta murji'a, ko bid'a ce ta qadariyya, ko ma wace irin bid'a yake ɗauke da ita, to ya fi alkhairi akan wanda yake kafiri. Fa innal Yahuda wan nasara kuffarun kufran ma'luman bil ittirari min dinil islam. Yace kafircin yahudu da nasara kafirci ne da yake sananne ga duk wanda yake musulmi, baya tantama kan kafircin yahudu da nasara. Sai yake cewa wal mubtadi'u, shi kuma mai yin bid'a, idza kana yahsibu ko yahsabu annahu muwafiqun lirrasul sallallahu alaihi wasallama la mukhalifun lahu. Shi mai yin bid'a in a zatan shi yana zaton shi yana yin abin da manzo Allah yake so ne, shi yana yin bid'a amma tunanin shi daidai yake, to sai yake cewa lam yakun kafiran biha, to ba zai zama kafiri da wannan bid'a ba. Anan misali yanzu wanda aka haifa a Iran, ya tashi a Iran, iyayen shi da baban shi kila da kakan shi duka Shi'a ne, shi ma ya tashi a cikin wannan society, ya tafi akan wannan, amma iya tunanin shi bai san wani abu sabanin wannan ba, yana ganin wannan abin gaskiya ne, to ba za a kafirta shi da wannan ba. Shi yasa kullum malamai suke bambancewa tsakanin cewa kaza kafirci ne da kuma cewa wane kafiri ne. Cewa kaza kafirci ne, wannan hukunci ne ga mamme. Duk wanda ya sujjada ga gunki kafiri ne, duk wanda ya dawafi ga wani Allah, kabari ne ko wani abu, kafiri ne. Wannan kaga hukunci ne ga mamme. Amma ɗauko hukuncin ka ayyana kan wane da wane da wane, ka ayyana shi, wannan wani abu ne mai wahala, yana da sharuɗai da dokoki. Ba za ko da mutum ya aikata wannan abu, domin wancan hukunci ne ga mamme, amma shi wanda ya aikata abin zai iya yiwa yana da wani uzuri da a wajen Allah zai hana ya zama kafiri da shi. Malamai sun yi bayanin irin abubuwan da suke hana mutum ya zama kafiri ko da ya aikata kafircin. Daga ciki akwai jahiltar abin, kuma abin ya zama abu ne da za a iya jahiltar shi. Akwai abin da ba za a karɓi uzuri da jahilci ba, kamar abin da ya shafi Akwai abin da ba za a karɓi uzuri da jahilci ba, kamar abin da ya shafi sanannen abu a addini, da duk wanda yake karatu a addini ko kuma duk wanda yake musulmi ya san kai tsaye wannan abin ba daidai ba ne. Mun kasa ganiya daga ina ne kara? Ba daga nan ba ne. Ba daga nan ba ne? Waɗannan da muka sa nan ba su ba ne? To ai wannan da an kashe kuma kaga ai. Akwai abin da yake ko da mutum bai karatu ba ya san wannan abun ba daidai ba ne. To irin wannan ba uzuri da jahiltar shi, kamar yanzu haramcin shan giya, haramcin zina, haramcin kisan rai. Wannan mutum ko yoyi musulunci ya san wannan abin haramun ne. Tunda ko da addinai ba na musulunci ba, da zamantakewa ta yau da kullum an san haramun ne. To wannan ba yi wa mutum uzuri in ya jahilci wannan. Amma abin da yake boyayye sai wanda ya karatu yake ganewa. In wani ya aikata bai san hukuncin ba, to ba a dora masa hukunci. To anan kun ga Ibnu Taymiyya yake cewa mai bid'ar da yake zaton abin da yake kai daidai ne, alhali ba daidai yake kai din ba, to wannan bid'a ba za ta kafirta shi ba. Walau qaddara annahu yakfur, da ma kuma za a ce kafirin ne shi, falaysa kufruhu misla kufri man kazzaba ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Kafircin shi ba zai daidai da kafircin wanda ya karyata annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Wannan magana tana cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 35, shafi na 201. A wani gurin ya sake bayyana wannan ma'ana din, yana cewa abin da yake a shari'a, idan aka samu masu faɗa amma dukan su ɓatattu ne, ba nagari ba ne. Ma'ana ballau kana almutanazi'ani mubtilaini, masu faɗa duka biyun ya zama ɓatattu ne, ba wani nagari, ka Ahlul kitabi wal mushrikin, kama a samu faɗa tsakanin Ahlul kitabi da mushrikai. In an ce mushriki, wanda bai da wani littafi da yake bi, arne ne amma kila addinin gargajiya yake bi. To sai ya zama ana faɗa da irin masu shirka, masu addinin gargajiya da kuma Ahlul kitabi, yahudu ko nasara. To yace idza tajadalu aw taqatalu, idan waɗannan ɓangare biyu suka yi faɗa, kana al mashru'a nasra ahlul kitab, nasra ahlul kitabi ala al mushrikina. Yace to anan abinda shari'a ta zo da shi shine a goya Ahlul kitabi baya, duk da su duka kafirai ne, to amma waɗannan ahlul kitab ne, waɗannan kuma tsantsan mushrikai ne. To anan abin da yake in zaka goyi baya, sai ka goya wa Ahlul kitabi baya bil qadari allazi yuwafiquhum alaihi almu'minun, gwargwadon irin yadda suka dace da mu'minai. Ma'ana akwai inda zaka tara ahlul kitab sun dace da mu'minai. Misali yanzu mun yi imani da Annabi Isa, annabi ne Allah ya aiko shi. To kaga ahlul kitab sun yi imani da Annabi Isa, duk da su suna ɗaukan cewa shi Allah ne, amma akwai wani abu da yake haɗa mu na magana, dukkanin muna girmama Annabi Isa. Kaga gwargwadon wannan girmama muna tare ta wannan ɓangare. Ce to zaka goya wa Ahlul kitabi baya gwargwadon inda kuka dace. Idza lam yakun fi zalika, idan ya zama a cikin haka babu wata mafsadatun, babu wata banna, tuqawimu hadhihi almaslaha, in dai ba ta banna da za ta ja da wannan maslaha, to sai ka goya musu baya. Fa inna zalika min alhaqqi, wannan yana cikin gaskiya, allazi yafrahu bihi almu'minun, wanda mu'minai suke farin ciki da shi. Sai ya kaba hujja da Suratul Rum. Allah ya ce alif lam mim ghulibatur rum. Allah ya ce an rinjayi Rumawa a yaƙin da aka yi tsakanin Farisa da Rumawa a ƙasar Sham. Sai aka rinjayi Rumawa. Su Rumawa Kiristoci ne, ahlul kitab ne. Su kuma Farisawa Majusawa ne, wuta suke bautawa. To sai faɗa ya faru tsakaninsu a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka ci galaba akan Rumawa ahlul kitab. Shine Allah yake bada labari an ci galaba akan Rumawa fi adnal ard, a can ƙasar, ma'ana ƙasar Sham. Wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Allah ya ce amma fa nan gaba su ma za su zo su yi galaba, su Roma za su zo su yi galaba. Sai Allah ya ce fi biɗi sinin, a cikin shekaru masu zuwa, shekarun da basu kai 10 ba, nan gaba za a yi faɗa tsakanin Romawa da Farisawa, kuma Rum ɗin za su ci nasara. Sai Allah ya ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'd, lamarin duka na Allah ne, da farko da kuma bayan ma Lamarin bayan faruwar yaƙin duka na Allah ne. To mahallin shahid, Allah ce wa yawma izin, a wannan rana da Rum za su yi galaba akan Farisawa, yafrahu almu'minuna, mu'mine za su yi farin ciki. Saboda me yasa mu'mine za su yi farin ciki duk da dukkan su kafirai ne? Saboda waɗannan sun fi kusa da musulmai kan waɗancan. Wanda yake bauta wuta, da wanda yake bauta wa itace, da wanda yake bauta wani abu daban, da mutumin kuma da ya ce shi ya yadda akwai Allah, akwai annabawa, akwai manzanni, akwai kaza, to ba zai daidai ba da shi kuma da wanda shi kuma ya bai ma yadda akwai Allah ba, ko kuma yake shirka da Allah ko na makamancin haka. To almuhim, a wannan abin da yake faruwa ba daidai ba ne musulmi a yanzu a wannan yanayi da ake ciki, duk da faɗa ne ake yin shi dan wata maslaha ta rayuwar duniya, amma ba daidai ba ne musulmi ya ce zai farin ciki idan Isra'ila ta ragargaza Iran. Wannan kuskure ne, domin yanzu a wannan matakin tsakanin Yahudu da Iraniyawa, to Iraniyawa su ne muke kusa da juna, su ne muke tare da su, domin ko ba komai mun haɗa a cikin kalma ta musulunci, musamman ga magarin mutanen cikinsu. Domin ko da suna aikata kafirci kamar yadda muka faɗa, to kalmar ba za ta hau kan kowane ɗaiɗaiku ba, don wani abu ne da yake na da wahala. Za ka yi hukunci am, ka ce shi an ce a cikin shi akwai kafirci, akwai kaza, wannan hukunci ne ga mamme, amma ba kuma dukkan wanda yake yin wannan zaka ce masa kafiri ba. Da haka irin wannan yanzu yanayin da ake ciki, to ba daidai ba ne mutum ya farin ciki da cin galabar Isra'ila akan waɗanda suke shi'a na Iran. Sai dai addu'a da musulmi zai yi shine yayi addu'a Allah maɗaukakin sarki ya sanya wannan abu ya zama alkhairi ga addinin Allah da kuma musulmi gaba ɗaya. Domin duk yadda ke zaton abu, Allah yana iya juya shi zo ta kuma ya zama alkhairi. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya sanya abin ya zama alkhairi, domin abin masu sharhi, in ka kana dudduba yadda masana suke sharhi, abin yana da haɗari gaba, domin zai iya zama wani yaƙi ne da zai haɗa ƙasashe da dama. Kuma mu musulmai nan gurin cibiya ce ta musulunci, ko kuma mu ce zuciya ce ta musulunci. Kun ga ardu Sham, ƙasar Sham, na ce ƙasar Sham ya haɗa da Syria, ya haɗa da Lebanon, ya haɗa da Palestine ɗin, ya haɗa da Urdun, duk ana kiransa ƙasar Sham. Guri ne mai albarka wanda ayoyi da hadisai da dama sun zo da albarka akan gurin. Sannan ga Saudiya, a Makka da Madina. A Makka alƙibla ce ta musulmai, ga masallacin Ka'aba, Madina kuma ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan ka doho Qudus, ga masallacin Baitul Maqdis na uku. To kaga mu musulmi wannan area gaba ɗaya zuciya ce ta musulmi gaba ɗaya. To kuma in abin ya ɗore ya ci gaba, to ba fa zai tsaya kan waɗannan ƙasashe guda biyu ba ne. Sauran ƙasashen da suke kewaye da wannan za su tasirantu da wannan abubuwa ɗin, ko ta kusa ko ta nesa, kuma abin zai iya taɓa duk waɗanda suke wannan. Ko ba komai yanzu a ce lokacin hajji ko umara, amma dalilin wannan faɗa a ce ko an dakatar da zuwa, ko ƙasa kaza da kaza da kaza da kaza ba zai su je ba saboda yanayin hanya ko na makamanci haka. Duk wani abu ne da zai sha musulmi gaba ɗaya. Da haka irin wannan yanayi musulmi zai yi addu'a, ya nemi Allah ya sanya abin ya zama alkhairi ga musulunci, ga musulmai gaba ɗaya. Mun ga yadda dai ake halaka mutanen Gaza, ake kashe su, aka rusa garin gaba ɗaya. Kila wannan faɗa ta wani ɓangare su ya zama musu alkhairi, hankalin ya koma can, ko kuma kila a dalilin wannan faɗa ai wani abin da su ma za su samu salama, wani sulhu da zai kawo su ma su samu rangwame a akan abin da suke ciki. Wannan dai a taƙaice kenan. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da zama lafiya da kuma kare mu daga dukkan fitintunu.
Ke ƙara ginawa. So su kuma wayannan na menene? Shi ya shirya zaman duniya ne kuma shi zai dawama a duniya? To ita ce ake irin wannan ake kyama. Ko yana da mota hawa, motocin da yake hawa, akalla mota an zaka hau ta buƙata baya wuce motoci biyu zuwa uku. Ɗaya taka, ɗaya ta iyalanka, ɗaya ta kai yara makaranta misali. To sauran motocin kuma bai zai da su? Babu abin da zai da su. Tara su, kaga wanda zai tara mota sama da 30 a gidansa, to yanzu kaga wannan shi yanzu yana da lokacin hawansu? Kuma dawwama za a yi a duniya ya ta hawa mota? Kaga wayannan akwai abin zargi a ciki. Kayan sawa baya wuce mutum duk wanda zai sa kaya ce kala 30 sun yi ko? Kullum ka sa ka canza, kaga kwana nawa kenan a wata duka kana sa kowane set ɗaya, kaga kwana 30 ko? Ai yayi kala 30 sun yi.
So wani yana da kala sun fi 100, kuma idan ya saka ɗaya kafin a wayoyo zai iya shekaru ya sawa. To yanzu wannan me zai da kaya? Kayan da in ka sa su daga safe zuwa dare ne sun gama aiki, sai kuma wanda za a sake maimaitawa gobe. Ko da ba su yi datti ba za a ce a kai wajen wanki, shikenan. To me za ka yi da kaya? Kaga ƙara ɗinka wasu kayan, to wannan ya tashi daga babin buƙata ya koma babin alfahari, kuma Allah baya son haka. Duk abin da ya tashi daga duk abin da kake da shi na dukiya ya tashi daga babin buƙata ya koma wasu babi da ba a san ma manufarsu ba, to wannan ya tashi daga babin buƙata ya koma babin alfahari. Kuma mun ji labarin maganar da Allah ya kama sa alfahari ce inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son wanda yake mai yawan takama mai alfahari. To duk in ka lissafa wayannan zaka lissafa su a cikin babi ko dai ta buƙata ko ta alfahari. To a mafi yawancin arziki da Allah yake mana a yau, galibin su muna so mu tara dukiya ne don alfahari. Maganar gaskiya kenan. Ba wai buƙata ce take sa mutum yana son dukiya ba, alfahari ce kawai. Yana so ya gasa da wani a gina gida, to kaga wanda ya tashi daga babin buƙata ya tashi ya koma babin alfahari. Yana so ya gina gida irin ta wani, bai so a ce gidan wani ya fi nashi. To me a ciki? Duk dai ba kwana za a ciki ba, me a ciki? Ai ba aljanna aka baka ba. Haka mota da zaka hauka ce motar ka kana son sai irin ta wani, yadda ta waccan za ta je waje kaza, ita ma haka za ta tafi, haka za ta tafi. To amma za ka ga wani bai ma da aiki sai bautan motoci. Shine duk lokacin da wata sabuwar mota ta zo, to yana ta hankoran zaiwa zai siye ta. Kullun tashin hankalin shi nan yake. Haka waya, akwai mai bautan waya, duk sabuwar waya siya siya, wanda wayar da ke hannunsa ba abin da ba za ta yi ba, amma yana hankoron ya je ya dinga gasar cewa ya riƙa iPhone kaza, iPhone kaza. Kaga wannan duk babin alfahari ne. Haka ma ɓangaren auren mata, shi ma wannan alfaharin na shigowa ciki. To mata da za a aura, ana duba macen da za ta zama maslahar kanka ɗaya kenan, maslahan addininka, maslahan iyayenka, maslahan yayanka. Wayannan su ne duk bukatuwa game da mace. So duk wanda kuma ya wuce wannan babin, to kuma ya kai wani babi na halaka ne. To shi yasa wannan hadisin da muka yi magana satin da ya gabata, manzo Allah ya ce to ai kowace ma al'umma tana da fitina, amma ni matsala al'umma ta kuɗi ne. Likulli ummatin fitna, inji manzo Allah. Wa fitnatu ummati, sai ce almal. Kowace al'umma tana da nata fitinar, ni ko al'umma ta fitinar da aka jarabce ta da shi shine rigiman su da hankoran su, fitinar su akan kuɗi ne, inji manzo Allah. A yayin da Banu Isra'il fitinar da ta fada cikin su suka halaka, inji manzo Allah ya ce mata ne. Amma ce annabi ya ce ni kuma al'umma ta dukiya ce matsalar su. Akan komai, akan kuɗi za a iya yin komai a tara. Babu uquba mafi girma shine rashin wadatar zuci game da dukiya. Shine kullum kokarinka kana so sai ka tara tara wanda baka da shekarun da zaka cinye su, gidan da baka da shekarun da zaka rayu a cikin su. Duk iya yadda zaka yi rayuwa a duniyar duka baya wuce irin wa'annan abubuwan da aka lissafa a baya: abin hawa, gidan zama, suturar da zaka saka, sai abin da zaka ci, shikenan, sai kuma ka auri mace da kake so. Dan adam yana da buƙatar da ya wuce wannan ne? Ka duba yadda Allah ya tattare duniya a cikin magana ɗaya. Kalma nawa Allah ya gama magana akan duniya? Amma a lahira, kai Allah ya ce lahira ba ta da iyaka, amma duniya fa a aya biyu ya gama magana akan ta. Yace zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, sai ce wal banin wal qanatirul muqantarati, sai ce minaz zahabi wal fidda, sai ce wal khailul musawwama wal an'ami wal harath. Sai Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya. Sai ce wallahu me indahu husnul ma'ab. Allah ya ce Allah ya ƙawata wa mutane son duniya. Zuyyina linnasi hubbu shahawat, sha'awa minan nisa, sai fara da mata. Dan duk mai kuɗi yana son babban jin daɗi, mafi jin daɗi na Wanda abubuwan da aka fi jin daɗi a duniya ba kamar mace. Sai yasa ya ce minan nisa, sai fara kawo mata. Na biyu sai ce wal banin, sai 'ya'ya. Mutum in ya samu mata yana so kuma ya sami 'ya'yan da za su ci wannan dukiyar. Wal qanatir, sai kuma mutum ya samu makudan kudade muqantara da asset, ya zama ya tara, yana da fili a waje kaza, yana da gidaje a waje kaza, yana da kaza, yana da kamfanoni da sauransu. Allah ya ce minaz zahabi wal fidda, da azurfa da zinare. Minaz zahabi wal fidda wal khayl, yaga ya tara dawakai, wayannan duk shanaye na ne, wayannan duk wal an'am wal haraf, da kayan gona. Allah ya ce wa'annan gaba ɗayan su zalika mata'ul hayatid duniya. Duk inda za a je a kai a kuma wannan shine jin daɗin rayuwar duniya. Sai Allah ya ce to in baka sani ba, wallahu indahu husnul ma'ab. Ai wajen Allah kuma mafi kyawun makoma da kuma tattali yake. Duk wa'annan ba komai ba ne aka hada da lahira. Aya ta biyu Allah ya ce me? Almalu wal banun, sai ce me? Zinatul hayatid duniya. Dukiya da yaya, Allah ya ce wannan su ne adan duniya. Da Allah zai baka ɗaya bai hana ka ɗaya, matsala kake shi. Allah ya baka yaya ba dukiya, matsala kake ciki. Allah ya baka dukiya ba yaya, shi ma matsala ne. Shi yasa Allah ya hada su daga ya ce wa'annan su ne daɗin rayuwa. Kana da kuɗi kuma kana da masu cin kuɗin.